إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
To bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani akan wannan ibada wanda ya tabbatar da cewar ibada ce kewayawa akan Safa da Marwa, to ya ci gaba yana magana akan malumai masu koyar da karatun addini na musulunci. Ya ce innal ladzina yaktumuna ma anzalna min albayyinati, kuma lallai hakika wanda suke koya abin da muka saukar da shi na daga bayanan da Alkur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka zo da shi, sai shi kuma ya ɓoye malamin, wal huda, da hanyoyi na shirya, min ba'di ma bayyanahu lin nasi, bayan mun bayyana su ga mutane, fil kitabi, a cikin littafi, ulaika yal'anuhumullahu, to wayannan malaman Allah ya tsine musu, wa yal'anuhumul la'inun, kuma masu la'anta sun tsine musu. Saboda haka wannan musiba ce akan malamai. Duk wani malami wanda saboda ana bashi kuɗi, ko yana neman girma, ko yana neman shora, ko yana neman farin jini a cikin mutane, ya ɓoye abin da Allah ya ɗora masa ya gaya wa mutane, to Allah ya tsine masa. Tsinewa Allah ya ce ya tsine masa, sannan mala'iku duk sun tsine masa, sannan tsuntsaye da dabbobi, hatta kifin da yake cikin ruwa ya tsine masa. Kun ga ya tabbata cikin hadisi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk mutumin da ya zo yake koya wa mutane aiki na alkhairi, amru bil ma'rufi wa nahyu anil munkar, ya ce mutane ayi kaza, Allah ya ce ayi kaza, ya umurce su da abin da Allah ya umurce su, ya hana musu abin da Allah ya hana musu, to Allah subhanahu wa ta'ala yana yaba masa, Allah yana yaba masa har hatta kifin da yake cikin kogi, wanda yake cikin teku suna nema masa gafara a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta tsuntsaye wanda suke fuffukawa a filin samaniya suna nema masa gafara a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta aljannu waɗanda ba mu ganin su suna nema masa gafara a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Haka yake a cikin hadisi. Wannan nema masa gafara din yana iya zama ne bilisanil qawli aw bilisanil hali, yanda dai Allah ya kaddara. Bilisanil qawli, waɗanda suke da bakin mala'iku da mutane da aljannu wanda magana suke da baki kuma suna ji da kunnuwansu, to su wannan suna mana suna nema masu gafara ne da bakinsu. Amma sauran tsuntsaye da kifaye da kwari da bishiyoyi su kuma suna nema wa malamai gafara ne bilisanil hal, bilisanil hal din da Allah ya umarce su. Domin kowa da inda yake yin magana, kowa da yadda yake yin magana, kowa da yadda yake yin magana, kuma komai da yadda ake iya fahimta sa. Hatta misali sai a ce mutuwa ko a ce rayuwa. To kun ga likulli shay'in hayatun tunasibu wa likulli shay'in mautun tunasibu. Ina magana ne da Hausa wannan. Za a ce wannan abu sai a ce ai yana da rai. Ƙwarya ce, ƙwarya irin tamu ko kasko ko randa, sai ka ji an ce tana da rai. To eh, gaskiya ne tana da rai wanda ya dace da ita. Koyi ne, sai a ce ai wannan koyi mai rai ne. Eh, shi ma yana da rai, rai wanda ya dace da shi. Ƙwarya ce, in ta fashe sai a ce ai wannan ƙwarya ta mutu. Eh, lalle ko ba za a Musa ba, sai a ce ta mutu, mutuwa da ta dace da ita. To saboda haka ita ma tsinuwa da su dabbobi da tsuntsaye da bishiyoyi da sauran da suka tsinewa duk malamin da ya ɓoye gaskiya. To haka nan kuma da dabbobi ɗin da bishiyoyi suke kuma neman gafara ga duk malamin da ya zo ya faɗa mutane gaskiya. Wannan ya yi yawa musamman a zamanin yanzu. Za ka ga malamai da yawa sukan ɓoye gaskiya. Wani gaskiya ce ga ta ƙarara, saboda bata dace da ƙungiyarsa ba, sai ya yi ta ƙoƙari ya kwana yana aikin banza, yana binciken littafai saboda ya turmuje gaskiya ɗin, ya kawo hujjoji marasa ƙarfi domin wannan gaskiyar bata dace da ƙungiyarsa ba. Shi ma wancan mai ɗan ƙungiya shi ma haka, wancan ma haka, wancan ma haka. Wannan ba daidai ba ne ba.
A kowace irin ƙungiya kake, in Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to sallama bi wannan ƙungiyar. Bi ita ce hanyar bi. Sannan kuma duk yadda wani yake baka wani abu ko kuka shiri da wani, in gaskiya ta zo, gaya masa ko za ku ɓata ran nan, ka gaya masa ko za ku ɓata. Wancan a wancan bara mun karanta irin wannan kamar wannan. Wani misali, wani malami ne, kuma wasu ka ce alkali ne, malami da alkali, wasu ka ce a malami ne a cikin labarin. Sai wani mai arziki na garin yana da kare. Kun san mutane masu arziki suke son kare. Kamar yanzu da zaka ga an je an so kare daga America miliyan 20, miliyan 20, ana so kare miliyan 20 daga wasu ƙasashe. Akwai karen da yanzu in ka je ka taya shi a ƙasashen Turai miliyan 100 ba su yarma ba. To shi wannan mai arziki yana da kare mai tsada a gurinsa. To ranan karensa ya mutu. Da ya mutu, yaran mai arzikin barorinsa da suka ɗauki kare sai suka kai shi makabartar musulmai suka binne. Sai ce kuce gari ya ɗauki ɗumi, har labari ya zo malami, aka ce malam, amma ba tambaye sa aka ba, labari ne ya zo masa. Aka ce ga wasu mutane sun kama karensu ya mutu, sun je sun binne shi. A malamin ya kama faɗa, ya ce ai ba daidai ba ne, kare kuma a kashe makabartar musulmai, ai ba ai daidai ba. Yayi faɗa, ya faɗa, ya ce duk ba daidai ba ne ba. Mutane kuma duk sun dogara da haka. To ran nan shi mai kare ko na kusa da shi sai suka ji labari, suka zo suka samu malam, sai suka ga malam, to malam, akar maka lahu, karen nan fa kare ne na mai tsada na Alhaji wane ne. Ni Alhaji wane, eh, Alhaji wane, eh, karensa ne, eh, to shikenan, ai babu laifi, ba laifi. Sai almajirai suka zo tambaya, to akar makallahu, mun ji lokacin da kana cewa karen nan da aka kai shi makabarta ba daidai ba ne, amma yanzu wasu mutane jita-jita sun zo sun ce wai an zo an gaya maka ka ce wai babu komai. Sai ce a to ai wannan karen na yi bincike yana da dangantaka da karen Ashabul Kahfi. Wai karen yana da dangantaka da karen Ashabul Kahfi, zurriyan karen Ashabul Kahfi ne. Kun ga wai sai ya gyara maganar ta haka. Shi kuma mutane da suka ji wannan magana an ce kare yana daga cikin zuriyar karen Ashabul Kahfi, ba shi kenan ba. To kun ga wannan tazwiri ne, ƙarya ce, san rai ne, ɓoyewar maganar Allah ce subhanahu wataala. Ba a kai kare abin da ya sha makabartar musulmai, ba a kaiwa. Misali ne da wannan aka zo da shi, da sauran abubuwan da malamai suke irin wannan ba kaɗan ba. Daga malami haka saboda san rai, saboda san rai, tsabar san rai, ya zo ya dinga kaucewa gaskiya. Kwanakin baya ina jin wani malami a gidan abin nan a media ana yi masa wa'ansu mai babban malami ne daga cikin malaman ƙasar nan. Na ji an yi ta maida masa martani, abin da ya ba daidai ba ne ba. Mashahuri ne ana masa, sai kuma ya zo ya dinga walanke ruwa tambaya, mata sun zo suna masa tambaya a bayyana jama'a, sai ya dinga walanke ruwa. Maimakon ya fito ya gaya musu gaskiya sai ya kasa. Kuma abubuwan da ya gaya masu, wannan amsar da ya yi, mu da muka ɗan leƙa ilimi mu ne muka gane inda ta inda ya fake, sai ya fake ta wani wuri. Maimakon mas'ala ɗin fatawarta a bayyane take, kuma sai ya kasa fitowa ya gaya musu saboda 'yan siyasa ne suka bar wannan tambaya. Shi yasa kamar yadda na taɓa gaya muku abin nan, wani malami wanda jiya na yi bayaninsa, Haruna Rashid ya kira shi. Da ya kira shi ya ce, malam, ku ne malamai a garin nan, manyan malamai masu faɗa a ji, masu nuna mana tafarki, in mun yi ba daidai ba ku ke gaya mana. Saboda haka ga wannan, ya ɗauko zinarinsa, zobe ya ɗauko, sai meka malami ya ce ga wannan nan mulki na sarauta ne. Shi kuma Haruna Rashid lokacin shine shugaban musulunci na duniya. Malamin sai ce a ni ba zan karɓa ba. Ya buga, ya buga, ya ce a ba zan karɓa ba. Sai shi Haruna Rashid sai fusata, da ya fusata malamin da aka ba ya ce ai shi babu ruwansa, ko mun fusata za ka yi na barka. Sai an jima ya tashi ya tafi. Ya ce sai ya ce Haruna Rashid, ya ce daga yau, daga yau kar ka sake kira na sai dai in ni na ga dama na zo.
Sannan kar ka sake bani wani abu in dai ba na tambaye ka ba, ni ko ba zan tambaye ka ba. Bayan ya tafi, sai ɗaliban malamin suka kewaye suka ce, ya aka yi haka? Ga sarki, ga shugaban, ransa ya ɓaci, ya yi fushi, sannan ya yi maka kyauta ka ƙi karɓa, kuma ka ce ya daina ma kiranka. Ya ce ya ƙwarai kuwa. Sai ce dalili, in na bashi haɗin kai kamar yadda na gani sauran malamai suna yi, kana bashi haɗin kai to shikenan zai tafi da kai, sai ya zamanto ga gaskiya ta fito ƙarara, saboda mujamala alheri dai maka, saboda kyauta dai maka, saboda zama da kuka yi tare da shi, sai zaman baka ya ga masa gaskiya ba. To amma yanzu da na ce masa kar ya sake bani komai sai na tambaya, ni ba zan tambaye shi ba. Da na ce kar ya sake kira na, ya bari sai na zo da kaina, ya ce to da in na ga barna zan tafi har gurinsa in je in ga masa abin da ake na barna ne, don Allah a gyara. To kaga malamai abin da ya kamata su koya kenan. Kuma yana daga cikin ɓoye gaskiya, ka je ka ba su haɗin kai. 'Yan siyasa, ka je ka ba su haɗin kai 100%, ba 100% aka ce ka ba su haɗin kai ba. Kuna tare, amma in sun ɓata za ka zuwa ka je ka gaya musu. Kamar yadda shugaban Saudi Arabia bin malamin shugaban malamai na Saudi Arabia marigayi bin Baz a wancan lokacinsa da 'yan majalisarsa, su suna zaune, duk abin da aka ce shugaba sarkin Makka ya yi, ko wani gwamna ya yi, ko wani ɗan majalisa ya yi, za su tashi malamai da suka isa su tafi har gidansa su je su gaya masa. Zai su gaya masa abin da ake ranka yadda abin da aka yi ɗin nan bai dace ba, ba daidai ba ne ba, ya saba da addinin musulunci. Gobe in ya sake su je, amma in ya ɗauko ko kuɗin mayi ya ɗauko ba su, ba su karɓa, saboda mujamala ce. Dan in ya ɗauko, misali yanzu ya ɗauko 100,000 ya ba su, to wata rana suka je sai ya ɗauko miliyan ya ba su. Nan kuma shaidan yana nan ya shiga cikin zuciyarsu, shikenan sai Allah ya daki zuciyarsu, suna jin tsoron 'yan siyasa, 'yan siyasa na jin tsoron su. Saboda haka ana tare, mu gudu mu tafi tare mu tsira tare, mu gudu tare mu tsira tare, ana tare. Duk lokacin da aka ce sun yi barna sai a zo a gaya musu. Kamar yadda wani malami a Saudi Arabia ya gaya min, muna tare da ni da shi yake ba mu labarin nan. Na taɓa faɗin wannan labari. Lokacin yake ce min, sai yake tambaya na, malam, ya labarin Najeriya da malaman Najeriya? Sai na ce masa kaza kaza kaza. Ina gaya masa, ya ce min, ai na fi ka sanin Najeriya. Ya ce na taɓa zuwa Najeriya na kwana 18 kaɗai. Ya ce to amma na fi ka sanin Najeriya. Na ce ya zaka fi ni sanin Najeriya, ni ku ɗan Najeriya ne. Sai ya ce min, daga ina kake? Na ce daga Kano. Sai ce to labarin Kano ka bani yanzu. Na ce ƙwarai. Sai ce kaga wannan masallacin? Ce ya ce to kullum sai an samu wani malami da ya zo daga Maiduguri ya zo masallacin nan, ya zo ɗakin Allah. Sai an samu wanda ya zo daga Sokoto, sai an samu na ya dinga gaya min, sai an samu ne wala duk sai sun zo duk kullum. Ya ce ba ka gansu ba, ga su na mutane kasa kasa. Sai ya ce duka ba dinka tambayan ka labarin addinin musulunci kullum haka nake, in tambayi na Sokoto, in tambayi na Katsina, in tambayi na Yola, in tambayi na Maiduguri, in tambayi na ina da kowa ya ga to kaga na fi ka sanin malaman Najeriya kenan da abubuwan da yake ƙunshi. Ya ce kai na Kano ka sani yanzu da ɗan tsirari na gefe. To ƙarshe abin da ya gaya min sai ya ce min wallahi, ya ce malaman ku na sunna, ya ce gaskiya suke faɗa, duk abin da suke akan gaskiya su. Sai ya ce to amma da haka akwai wa'yansu matasa ko kuma wa'yansu a cikinsu ba su iya wa'azi ba. Ya ce ba su iya wa'azi ba. Ya ce matashi ne zai hau kan mimbari a Najeriya ko kuma ya zo gurin wa'azi a Najeriya, kuma sannan sai ya dinga kiran sunan gwamna, yana cewa gwamna aikata laifi kaza, ya yi barna kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ko kuma yana tsine gwamna ɗin. Ya ce kwatanta malam, ko kai ne wani ya zo tsine maka, ya tsine maka ji a mimbari, shin in ya faɗi wata magana ya ce ka yi kuskure, za ka iya da maganarsa? Za ku shirya da shi? Za ka yarda da shi? Na ce a'a. Ya ce to ba daidai ba ne. Ya ce mu yadda ake a nan Saudi Arabia, in aka samu wani gwamna ya yi laifi, sai a samu wasu malamai waɗanda suke kusa da gwamna suka isa su je su ga gwamna, su je su gaya masa, amma ba a yarda wani yaro ko wani malami ɗan tsigigi ya tashi ya ce zai rashin kunya akan mimbari. Ya ce ba daidai ba ne ba wannan. Ya ce ai zagi ne, ya ce cin mutunci ne. Na ce masa gaskiyarka.
Ya ce to duk yanzu yawanci haka abin yake gudana. A kan mimbarin ku zaka ji ana kiran shugaban kwamishina, ana kiran dan majalisa, ana kiran minista, ana kiran dan majalisa da sunansa, wani ba da sunansa ba a kai kaice. Ya ce ai kaga ba za su yarda ba, da ka aibata shi ka bata masa rayi. Saboda haka aikin malamai ne. Allah cewa ya ku kira mutane, udu ila sabila rabbika.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن.
Na'am, shaƙe ne suke.
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Inna rabbaka huwa alamu. Ragewa suke, suna rage shi da sosai ne ya kamata. Dama karatun da muke sun rage shi sosai, bai kamata sun rage shi, bai kamata ba dama ya ragu sosai.
Na? Eh, ya ragu sosai. Sound ɗin bai wannan ba. Dan ƙara sound ɗin mana.
Bai ba bai ba ka ga musu dan ƙarsa wannan.
Dan ƙara sound ɗin.
Eh, lalle hakika ayar da malai ya karanta, Allah yana ta'udu ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. In za ka yi da'awa, in za ka kiraye mutane, ka kira su zuwa ga tafarkin Ubangijinka. In za ka kiraye mutane da'awa zuwa ga Ubangiji, tafarkin Ubangijinka, to ka kira su bil hikma wal mau'izati al hasana. Duk mutumin da kake nema ka shiryar da shi, ai dole sai da hikima da kuma kyakkyawan wa'azi. Amma in ka zo ka ce masa akan mimbari, ka zo ka ce kafiri ne, ko ka ce ba daidai yake yi ba, kaga wannan baka kira shi bil hikma wal mau'izati al hasana ba, za ka babanka haka ba. Amma in ka ga baka yi saka kira shi ba, kamar yanzu misali a masallaci ne, kana yaro ɗan shekara 20 a cikin masallaci, shekaran ka 20, mahaddacin alkur'ani, makarancin littafan addinin musulunci, sai ga wani dattijo ɗan shekara 80, sai ka ga yana sallah ba daidai ba a cikin masallaci. Shi kenan sai ka ga, baba, gaskiya baka iya sallah ba. Wallahi inda sanda sai ta kai tun ka haifi ubanka da ke sallah, sai ya kai maka sanda da duka, baka isa ba. Amma in ka zo ka samu liman ka ce akramaka Allah, ku ne manya, ka girmama liman, ku ne manya, ku ne jagorori, ku ne da masallacin nan. Akwai dattawa da yawa waɗanda ba san yadda ake yin sallah ba, ya za a yi? Liman ya ce a to ƙyale, za mu koya musu sallah. Tunda duk wanda zo bi liman ya yi da liman, ko ɗan majalisa ne, ko a nan jiha kwamishina ne, ko ɗan majalisar jiha ne, in dai ya zo bi ka to ya yarda da kai. To liman shi ma ba zuwa ya ce kai baba ba ku iya sallah ba, a'a, sai ya ce don Allah ina kiran dattawa ku yi haƙuri, za mu sanya wani darasi na koyar da sallah a cikin littafin da sai suka ambaci sunan wani tsohon malamin ku, ka ce wanda malam wani yake karantawa a halalari, sunan littafin al'akhdari wanne shi, sai ka taɓa lahallari don ya gane. Eh, dama ina labarin lahallari ɗin nan, to a za a sa. Sai ka zo ka dinga koyar da akhdari a cikin masallaci, su dinga ji. Kai wancan mutumin ɗan shekara 20 da ka zo ka ga liman, ka zamanto abin da manzon Allah ya ce addalu alal khairi ka fa'ili. Dilla duk wanda suka shiri suka gane sallah, kana da lada. Shi liman da ya karanta ne yana da lada, su kuma an gyara mun sallar su. Saboda haka udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Karshen ayan sai ka ta inna rabbaka mene a can ƙarshen ƙarshe ƙarshen huwa alam biman ihtada biman dalla an sabili huwa alamu bil muhtadina.
Wajadilhum billati inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabil bil muhtadin.
Allah ya ce ya san batattu, ya san shiryayyu. A can ƙarshen aya abin da ya faɗa kenan. To saboda haka ake yawanci zaka gani malamai shikenan sai ta zuwiri faɗin abin da yake ba daidai ba. Wata rana wani mutum ya taɓa zuwa ya rubuta wani littafi, mun ga littafin ya rubuta shi dan ya rusa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu akan kungiyarsa kawai. San rai ne, wallahi wallahi sai ka tsaya a gaban Allah. Allah ya ce ci gaba, ci gaba.
Illa alladhina tabu wa aslahu.
A'a, ci gaba kawai da karatu, ci gaba.
Na? إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك رحيم.
Allah ya ce sai dai wanda suka tuba, malaman da suka yi barna kuma sannan suka tuba, wa aslahu, suka gyara abin da suka lalata da irin fatawowi da suka bayar na rashin sani. To Allah ya ce wa bayyana, kuma sannan suka cikakken bayani cewar abin da muka yi da ba daidai ba ne ba, ga abin da yake daidai, abin da Allah da manzansa suka ce. To irin wa'annan malamai wanda suka dawo baya, fa ulaika atubu alaihim. Allah ya ce to wa'annan kam zan karɓi tuba a kayan su. Dan menene? Wa ana tawwabur rahim, domin ni ne mai karɓar tuba kuma ni ne mai jin kai kowa da kowa. Tunda suka tuba suka dawo baya suka yi gwaninta, shikenan sai istighfarin mala'iku da istighfarin dabbobi da sauran halittun da Allah ya sai tabbata a kayan su. Allah ya ce ci gaba.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله، أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين، خالدين فيها، لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
To Allah ya ce har yanzu innal ladzina kafaru, kuma lalle wanda suka yi kafirci, wa matu wa hum kuffarun, suka mutu suna kafirai, ulaika alaihim lanatullahi, to wannan la'anar Allah ta tabbata bisa gare su, wal mala'ika, da kuma mala'iku, wan nasi ajma'in, da sauran mala'iku da sauran mutane duka na tsine musu. To wannan shine ƙarshe. Can Allah ya yi magana da malamai da suka ɓoye, Allah ya ce ya tsine musu, sannan masu tsinewa sun tsine musu. To ga kuma wanda suke kafirai su ma Allah ya ce duk wanda suka mutu kafirai, to Allah subhanahu wa ta'ala da shi da mala'iku da sauran mutane sun tsine musu gabaki da. Sai Allah ya ce ajma'ina don ya tauki da nuna gaba ɗaya kowa da kowa tsine musu. To amma duka kun ji maganganu akan tsinuwa, malaman addinin musulunci sun tattauna. Shin ana iya, kamar yanzu a cikin watan Ramadana, ana iya tsinewa kafirai? Eh, ana iyawa. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun faɗa da kawunansu, in watan Ramadana ya kama suna salloli na tarawihu, to suna tsine ma kafirai. Amma tsine ma kafirai din suna ce Allah ka tsine ma kafirai, Allah ka tsine ma kafirai, Allah ka tsine ma Yahudawa, Allah ka tsine wa Kiristawa, Allah ba, amma ba mutum ɗaya ba. Haka suke yi. Da amma tsine kiran sunan mutum ɗaya ka tsine masa fa yaya yake? Ya tsine wa mutum ɗaya ka ce wane Allah ya tsine masa? To shi yawancin malamai mafiya yawa suka ce ba ka kama sunan mutum ɗaya ka tsine masa, saboda baka sani ba ko zai musulunta daga baya. Amma in jam'i sai ka ce Allah ya tsine wa kafirai, ba ɗaya ka tsinewa ba. In wani ya musulunta daga cikin shi kenan. Amma ka kira sunan wani ka tsine masa, to malamai mafiya yawa sun ce ba yin haka, kuma babu kyawu. Sai dai Ibn al-Arabi ba Maliki shi ya ce za ka iya tsine wa mutum ɗaya, amma malamai sun ce maganar da ya faɗa ita mai rauni ce, domin hadisin da ya zo da shi suka ce mai rauni ne. Wani mutum ne ya sha giya, da ya sha giya shi ke a gaban manzan Allah, sai wani mutum ya sha giya aka hana, ai ya sake sha yawanta, sai wani mutum, wani sahabi gaban manzan Allah sai ce Allah ya tsine mu wani, ya yawanta shan giya, ya sha an hana, ya yi an magana, Allah ya tsine masa. Manzan Allah ya ce a kar ka tsine masa, watakila yana son Allah. Shi Ibn al-Arabi sai ya ce to shikenan kenan wanda baya son Allah kenan za ya tsine ma shi. Wannan ya ce hujjarsa, ita kuma malamai sun ce kuma akwai rauni. Saboda haka ba daidai ba ne ba ka kira sunan mutum, ka kira sunansa shi dai ka ce Allah tsine masa, ba yi. Amma kana iya kiran sunan kafurai ko sunan wani suna haka da jam'i na gaba ɗaya sai ka kira sai ka tsine masa. Kamar misali ka ce Allah tsine ma Yahudanci, ko ka ce Allah tsine wa Yahudawa, To irin wannan daidai ne ai. Ko ka ce Allah ya tsine ba ma guje, ko ka ce Allah ya tsine ba maguzawa, to duk wannan zaka iya yi, don ba wani mutum ka kira sunansa ba, amma sai ka ce ba ma gujewa ne Allah ya tsine masa, to in ya shirya fa, wanda ake so a kirawo shi ne kai tsine masa kuma. Amma dai ko da dai wannan matsala ɗin akwai ikhtilafi kaɗan a cikinta, amma dai mafi rinjayen malamai sun ce ba a kira sunan mutum da ya tsine ba. Can baya an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yana kiran wasu yana tsinewa, Allah ya ce masa a'a. Allah ya ce masa laisa alayka hudahu. Me ya ce? Me ya ce laisa alayka hudahu?
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوف إليكم وأنتم لا تظلمون.
Allah ya ce laisa alayka hudahu, shiryar mutane ba hannunka take ba, ba kai ke shirye da mutane ba, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Walakin Allah yahdi man yasha. Allah shiriya a hannun Allah take, shi yake shirye da wanda yake so shirye ne. To amma kuma Allah kuma wata aya sai ce wa innaka latahdi.
وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور.
Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta, innaka la tahdi man ahbabta wa innaka la tahdi ila siratin Mustaqim.
مستقيم.
To kun ga wayannan ba sun ci karo da juna ba ne ba. Wannan ta farko ana kiranta hidayatu tawfiq, waccan kuma ta biyu ana kiranta hidayatu irshadi. Wannan hidayatu tawfiq wato shiryarwa muwafaka, ka shiryar da mutum ba hannunka take ba, hannun Allah ne. Amma shiryarwa ta nuna hanya za ka yi. Abin da ake nufi, kamar yanzu a nan ɗin nan kana masallacin Kokadi, kana da sabon mashin ɗinka, za ka tafi tasha, tashar garin nan za ka je da sabon mashin, ko babu ba lamba, amma ga Road safety su kuma suna ta tare masu shuka a nan wajen ƙofar gari, sun tsare ƙofar gari. Duk wani mai mashin ya zo in ba lamba ko ba sai dai lamba, su tsare shi a koma gefe, a ci tararsa ko a je a kai shi police station ko a kai shi kotu. Ka zo da mashin ɗinka daidai Kokadi, sai wani mutum ya ce kai kai kai, tsaya tsaya tsaya, wane ina zuwa? Ce a tasha zan je. Sai ce maka akwai Road safety, kar akwai Road safety a hanyar nan, kaga komawa za ka yi. To ɗauki ba haka ba, ka zo za ka wuce, sai ka ce da Allah tasha zan je, tashar Misau. Sai ce maka ai babu tashar Misau, tana da saurin ganewa, ai ina da wannan kwalta ka ganta. Ce to bi ta bi ita bi, za ka zo ƙofar garin Misau, za ka ganta a can daidai gabanka. Za ka ga wani shatale-tale a gabanka, to shakwana sai ka koma sai ka yi kudu. In kai kudu kaɗan za ka ga tasha ɗin ta ɓangaren yamma. Ka nuna masa hanya ko baka nuna mar ba? Hidayatu irshadin kenan. Ka nuna mar hanya, shi bai sani ba, amma ka gaya masa, ka makwatancen yadda zai gane, kuma ya kama hanya ya tafi. Amma ya zo daidai ƙofar gari sai ga Road safety sun tsare. Kan ya iso sai gansu, sai ya yaya, ba sai ya baya ba. To kaga wancan zuwan tashar hidayatu tawfiqin ne, Allah ne kada ya sai ya kai shi, amma kai mai nuna tabarki ne, ka nuna masa hanya wacce kuma ya gane, wacce daga nan inda yake har ya gane inda zai je. Amma da Allah bai kaddara ba, shi kenan sai ya dawo, saboda wani awa ayi ya zo ya tsare, wani abu ya hana. Wannan ita ce ake ce mata hidaya ta irshadi da kuma hidaya ta tawfiki. To shine Allah subhanahu wata'ala yake magana akan kafirai, Yake cewa ya la'ance su kuma za su dawwama a cikin wutar jahannama, khalidina fiha la yukhaffafu anhum al'azabu wa la hum yunzarun. Ba a sassauta musu azaba, azaba mutawasila ce, dare da rana wutar jahannama suna balbala a kayan su, kuma Allah ba zai saurare su ba sauraro na rahama. Ci gaba.
وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Allahu akbar. To bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana a kayan malamai masu ɓoye gaskiya saboda wasu manufofi. To daga nan sai nuna cewar su malamai wanda suke masu bayyana gaskiya, to ga abin da ya kamata su fara aiki da shi shine karantar da mutane tauhidin Allah. Kuma duk abin da ya shafi tauhidi bai kamata a ɓoye mutane ba, a ga mutane shi karara, saboda barin tauhidi hallaka ne. To shi yasa Allah ya ce wa ilahukum ilahun wahid. Abin bautar ku abin bauta ne tilo, wato guda. La ilaha illa huwa, babu wani abin bauta in ba shi ba. Huwar Rahman, shi kuma shine mai rahama, ar-rahim, mai jin ƙai. Wannan shine asalin tauhidi. Awwaluha kufrun wa akhiruha imanu. Wannan kalma ta la ilaha illallah ita ce take shigar da mutum cikin addinin musulunci, tare da ƙarin kalma guda, in ka ce Muhammadun sai ka ce Rasulullah. Ita wannan kalma ta la ilaha illallah ita ce wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin ingantaccen hadisi, ya ce duk mutumin da ya ce la ilaha illallah ƙarshen maganarsa a rayuwarsa ta duniya, to zai shiga aljanna. Cewa man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, sai ce dakhala aljanna. Ko shakka babu zai shiga aljanna wanda ƙarshen kalmar sa ya ce la ilaha illallah. Na gani malamai sun yi ta maganganu a kayan wannan kalma. Za ka ga wani mutum ya zo mutuwa, maimakon la ilaha illallah sai ka ga yana cewa la la la, shi ke da sai ka ga wasu ce ya kare da kalmar ta shahada. Ai ba ta cika ba. Sai ka ce la ilaha illallah, amma ba an ce sai ka ce Muhammadun Rasulullahi ba. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ba ni mantawa abin da muka gani da ni da ku lokacin da Saddam Hussein za a rataye shi, Amerika ta ce a rataye shi ranar sallah. An kawo shi gurin rataye, za a rataye shi. Larabawa da hikima, saboda ya cika da wata kalma ba ta la ilaha illallah ba. Abin mamaki, na ga abin ra'ayin aina lokacin da yake gabata. Sai da aka kawo shi daidai gurin da zai taka a rataye shi, sai wani mutum ya zagayo sai ci masa dan wuta. Saboda wannan abin nan safsada kenan, safsada, saboda a tunzura shi. To a lokacin yayi kamar ya tunzura, da ya ci ma dan wuta sai kai ne dan wuta. Ana cewa taka, sai ce la ilaha illallah. Wallahi ƙarshen kalmar sa kenan sai dan Husaini, la ilaha illallah ya faɗa. Shi kenan daga nan sai kuma suka dinga yawo, sai a ce ai bai ce Muhammadu Rasulullahi ba. Malaman duniya suka yi ka suka ce a'a, ba sai ka cika ba. Sai annabi ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah Dakhala aljanna.
dakhala aljanna.
Shi kuma ya ce la ilaha illallah, an rataye shi, ana yarba da shi, suka yarba shi akan kujera, shi kenan ya mutu, ko motsi bai yi ba. Abin ba a hannun Allah yake ba ne, ai ba a hannunka ba ne, ba a hannun mutane Amerika ba ne, a hannun Allah ne. Allah shine ya san abin da yake cikin zuciyar kowa. Wasu malamai suka ce sai ka san ma'anarta, ma'anar la ilaha illallah. Wasu ma sun ce har da sharuɗan, to amma dai san ma'anar. Kuma ya zama a lokacin da zaka mutu, faɗin kalmar ya zamanto a cikin zuciyarka, a cikin zuciyarka kace la ilaha illallah, amma baka san ma'anar ba, kawai bisa al'ada gargajiya ne shi yasa suka ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, ko makamantan irin wannan. To amma dai Allah shi ya sani, mu dai ce aka mai aiki da zahiri, ba haka ne ba? In dai har mutum ya zo ce la ilaha illallah ya mutu, shikenan, mu yi masa kyakkyawan zato, Allah shi ne ya san abin da yake ƙunshi, shi ya san baɗi, mu da zahiri aka ce mai aiki. To wannan shine farkon abin da ya kamata mutane su fara sani, tauhidi kenan, ilmin tauhidi. To amma wasu malamai sun tafi sun ce an ambaci wannan aya ne, Allah ya ce wa idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Wa idza qila lahum la ilaha illa Allah.
وإذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون.
Wa yaquluna a inna la tariku.
ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون.
Allah ya ce su kafurai idan aka ce musu la ilaha illallah, babu wanda yake da cancanta bauta kadai sai Allah, ba a cewa babu abin bauta da gaskiya, ba a faɗin haka. Kawai Allah shi kadai ne abin bauta, babu wani abin bauta sai dai duk abin da kuke yi wasa kuke, ba abin bauta ba ne ba. Saboda haka in dai kana so ka tabbatar da wannan, ka ce babu wani abin bauta sai Allah, shikenan. Baka yadda ma na ƙarya ma baka yarda shi ba, amma in ka ce akwai na ƙarya kenan, sha ko na ki bauta masa na ƙarya, sun zama biyu kenan, ga na gaskiya ga na ƙarya. La ilaha shine Allah ya ce wa idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Da an ce musu la ilaha illallah, babu abin bauta sai Allah, sai su girman kai, wa yaquluna inna la tariku alihatina li sha'irin majnun. Su ce yanzu shi za mu bar abubuwan bautan nan namu, kuma kan namu, saboda wani mawaki? Ba zan ƙarasa ba. To shine sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce to a gaya musu ayatul kauni, ayoyi na kauni wanda babu wanda zai iya yin su duk duniya, tun da aka yi duniya har abin da kayan ba wanda ya taɓa da'awar waɗannan abubuwa da ake karantawa yanzu, babu shi. Na farko sai Allah ya ce a gaya musu don su san cewar akwai Allah nan fa, lalle haka ne, shine babu wanda ya cancanta da shine abin bauta shi kaɗai, babu bai da na biyu, ko na ƙaryar babu, shi kadai ne abin bauta. In dai bauta ce, to Allah shi kadai ake bauta ba. Shi kansa wanda kake cewa abin bauta bishiya ko menene, ita Allah take bautawa, babu wani abin bauta sai Allah. To sai Allah ya ce a ga musu inna fi khalqi samawati wal ard, lalle cikin halittar sammai da ƙasai da Allah yayi, Sai Allah ya ce la'ayatin liqaumin yaqilu, ya ce ayoyi ne ga mutane masu hankali. In ka dubi sama'u ɗin nan, babu wani makhluki tunda Allah ya yi duniya, babu Hamana, babu Fir'auna, babu Abu Jahil, babu wane ne wanda ya taɓa zuwa ya ce shi gina sama'u ɗin nan. Fir'auna ya zo ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Haka ne?
Haka ne.
Ya ce ban san kuna da wani abin bauta ba in ba ni ba, in ji Fir'auna. Fir'auna ya zo ya ce ana rabbukum al'ala, ya ce ni ne ar-rabbu al'ala, mafi ɗaukaka, ya ce ni ne. Duk yayi dawar amma bai taɓa cewa sama'u ɗin nan ta sace ba, cewa yayi wa hadhihi al-anharu tajri ne min tahti.
min
Haka ya ce. Iya abin da ya faɗa kenan. Iya abin da Fir'auna cewa wai alaysa li mulku Misra, ya ce alaysa li mulku Misra, ya ce mulkin Misra ba ni ne mai mulkin Misra, wai mulkin Misra gaba ɗaya don nasa ne, da bishiyoyi da mutane ko wani ma don nasa ne.
ونادى فرعون.
Amma ba wanda ya taɓa cewa sama nan shi ya gina ta, ƙarya yake yi. Sannan wannan sama da Allah ya yi mata wannan kala, tun da aka gina ta babu wani makhluki da ya taɓa zuwa ce kala fenti bai kyau ba. Amma duk injiniya yau ka zo, duk irin gidan da ka kankara ka yi sai an yi wata kai shekara 7 ko shekara 10 sai an yi wanda ya fi naka kyawu. Sai wani ya zo ce fenti ma ba irin sa ake so ba yanzu, ya zama na kauyanci. Wundunan da aka yi da rufin da aka yi ai ba shi ake ba, Chinese building ake yanzu, su ne masu kyau, naka ba mai kyau ba ne ba. Amma tun da saman nan Allah ya ce ba wanda ya taɓa cewa kalar ba ta yi kyau ba, babu shi. Ya yi rana a cikin sama'u, ba wanda ya sanya da ke, kawai haska ne ko ina, duk duniya tana haska ba. In na ce duk duniya, ɗauki karkacewa ya gurin da rana ba ta fitowa sai an yi wata kaza, an yi wata kaza. In ma sai an yi wata kaza ne tana fitowa, akwai wani abin da yake sha maka ta ne, amma rana ta ko ina ce, ta fi ƙarfin duniya. Sai dai wata hikima saboda juyawar ƙasa da wuranul ard. Sama ga wata, ga taurari, ga abubuwa wanda za mu faɗe su a cikin wannan aya. Wannan ayar da muke karantawa ita ɗaya ta gama duk ilmin technology na duniya gaba ɗaya, dukka gabaki ɗayansa. Sai Allah ya ce waqti lafin laili wan nahar, sannan kuma saɓawar dare da rana. Yanzu kun ga dare ya fi ini tsawo, da gari ya waye yanzu ka ji an ce kusa kusa, ka ji an ce ai yanzu da kana duba agogo sai a ce maka ƙarfe 10, kana tunanin 8 sai a ce 10 ta yi. Wani lokacin sai ya zama to inin ya fi tsayi. Wane ne ya san dalili in ba wanda ya wannan abun ba? Sannan ya zo muku daren da rana, inda an ce duka rana ne, ya sanya muku abin nan allaila sarmadan, ya sanya muku dare sarmadan. Wannan abin bauta ne zai zo kawo muku rana? In ya sanya muku rana sarmadan, wa zai kawo muku dare ku huta a cikinsa? Bisa hikimar sai muku dare ya muku rana, da daddare ku zo ku huta, hankali ya kwanta, zuciya ta samu natsuwa, ku zo ku yi barci, da rana kuma ku tafi ɗauniya ku je ku nemi abin da za ku rayu da shi. Allah ne ya yi muku wannan. Sannan sai wal fulkin lati tajri fil bahri, sannan ya yi muku jirgin ruwa wanda yake gudana a cikin teku, wanda Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam shine farkon wanda ya fara kera jirgin ruwa. Ya kera jirgin ruwa, Allah ya kawo ruwan, ya kuma mala'ika ya zo nuna masa yadda za a yi jirgin ruwan da ji'urur na tsuntsaye. Sai aka yi shi da shige irin na tsuntsaye, ƙirji irin na tsuntsu, kama irin na tsuntsu ko na kifi, duk sun faɗi haka. Sai kuma sai aka zo aka yi ruwan, sai ya zama to kamar filin samaniya ne da tsuntsu. Jirgin ruwa in ya shiga cikin ruwa ko teku yana tafiya, duk nauyinsa zai iya birki ya tsaya. Ya kai tan 1000, nauyinsa ya kai tan 1000, amma a cikin teku sai ya tsaye. In ya ga dama a kashe inji yana tsaye a ciki. Ko a tada ko a kashe ko injin ya lalace yana tsaye cir. Sannan yana tafiya yadda tsuntsu ke furkawa a filin samaniya, shi kuma Allah ya muku jirgin ruwa yana tafiya. Kun ga wannan shi yake nuna maka kasancewa lallai Allah shine Allah, shine buwaye gagar misali. Bima yanfa'un nasu, da abin da yake amfanin mutane. Jirgin ruwa mutane za su shiga su je su yi jihadi, Mutane za su shiga, su je su tafi, su yi safara, a sayo wannan, a sayar, a tawo, ai wannan, ai wannan, ai wannan, komai da komai bukatu da ake so. A jiragen ruwa na yanzu, wanda in kaga jiragen ruwa na yanzu bene ne, bene kan bene zaka ga shi, katon jirgi haka kamar unguwa guda, yana tafiya akan ruwa da ikon Allah. Allah ne ga dama, amma da zaka ɗauki dutse dunkulen hannunka ka jefa a cikin ruwa, ya tafi ƙasa, ba zai dawo ba. Ba wai wancan dan inji gare shi ba, Allah ne ya tsare shi. Mutane ke amfana da shi, kowa ya shiga, maza da mata, kowa ya shiga. Kuma addinin musulunci ya da duk malaman addini suke da ka shiga jirgin ruwa ku je da'awa, ku shiga jirgin ruwa ku je ku yi wa'azi, ku shiga jirgin ruwa ku je safara ku kawo kaya. Abu guda ɗaya ne tak malamai suke magana, musamman wasu malamai suke magana kwale-kwale irin wannan ɗan ƙaramin. Shine suka ce makaruhi ne, ba wai haramun ba ne mace ta shiga. Makaruhi ne wai mace ta shiga irin kwale-kwalen nan in zai iya tafiya mai dama. Sai aka tambaye su wai me yasa aka ce makaruhi ne? Suka ce wai to in namiji ne fitsari ya kama shi sai ya koma gefe ya tube, sai ya cilla fitsari a cikin ruwa, to mace fa? Suka ce saboda wannan ne ya zama makaruhi. In fitsari ya kama ta a cikin ƙaramin kwale-kwale ta rasa yadda za ta yi, to a ina za ta yi? Amma in manya-manyan jirage ne na ruwa, har kasuwa suke da shi, police station a cikin jirgin ruwa. In an yi rigima a je a kama mutum, a je aka rufe. Duk wa'annan Allah ya yi su ne la'ayatin liqaumin yaqilun. Wa ma anzala minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha. Sannan ruwan da Allah ya saukar da shi daga sama, ya sauko mana da ruwa daga sama, ya zo ƙasa, tsirrai suka tsiro, bishiyoyi suka ji daɗi, da sauran abubuwa da ruwa yake amfanin mutane. Shi ma la ayatin liqaumin yaqilun. Ruwan sama ayoyi ne Allah ne ke kawo mana shi, ya zo ya tsirrai su tsiro. Ƙarƙashin wannan ayi sai aka ce wata rana can sai wani mutum ne yana yawo a cikin daji, sai ya ga hadiri ya taso. Da ya ga hadiri ya taso yana tsawa, sai ya ji a cikin hadirin ana cewa ku tarfa ruwan nan a gonar wane shi kadai, ku tarfa ruwan nan a gonar wane shi ɗaya. Aka ambaci sunan wani mutum wanda bai san shi ba. Ruwa ko da ya zo sai tarfa ruwan gaba ɗaya a cikin harra. Abin da suka ce masa harra, akwai yawanci a Madina yake, irin duwatsu ne wasu guntaye guntaye, za ka mazuba su aka masu yawa masu yawa. Ruwan ya tarfa a nan, sannan akwai shirya, sannan magudanar ruwa ya gudanar ya cika gonan tsam, duk gonar ita kadai ce ta jika. Mai gonar har hanyoyi yake na ruwa, yayi nan yayi nan, ya fita ma da gonarsa ba, shi ruwan yayi yawa. Shi kadai aka yi ba ruwan sama. Wancan mutumin da yake jeji ya ji wannan a sama, ya ji ana ambatan sunan wani mutum, yana bi yana bi har ya zo kan wannan gona, sai ya ga mutum yana ta fama da ruwa. Gona ta zama lambu lokaci guda, na mutane ga sai kuma ke kashe ko ina. Ya ce bawan Allah, ya sunanka? Ya ce ina ruwanka da sunana? Ya ce a so nake ka ga me sunanka? Ya ce to me kake tambaye sunana? Ya ce sunanka na ji an ce a sama, na ji ana cewa ana ambaton wani suna, ga mun sunanka. Sai ya faɗi sunansa, sai ce sunana wane. Sai ce wallahi sunanka na ji a sama. Kuma aka ce ruwan saman da aka yi na yanzu, sai aka ce a tarfa a gonarka, kewaya gonaki ka gani, babu shi a gonar kowa sai taka. Ya duba ya duba ya yi mamaki. Sai mutum ya ce to amma dan Allah zan tambaye ka, me kake yi Allah ya maka ruwa kai kadai? Sai ya ce to ni ban san wani abu da nake ba, na san wannan gona a duk shekara yadda nake yi, in ta kawo amfanin gona, in na yi bahu 30, to bahu 10 duka sadaka nake bayar da shi ga miskinai. Bahu 10 in bari gida na a ci, bahu 10 in ajiye, in baɗi Allah ya kawo mu in sai da a sake noma. Kullum haka nake yi. Ya ce a lalle ka cancanta. Yanzu dan Allah mu yanzu ka gama bahu 10 da ake fitar ɗaya da kyar muke fitarwa. Yanzu aka ce a gonar ka kai bahu 9 ka ba da uku, ai to a muƙaddara dai a wancan lokacin ko babu wannan shari'a din, amma dai shi abin da yake kenan. To shi saukar ruwa din la ayati, ayoyi ne, aya ce da qaumin yaqiluna, wanda suke hankalta cewar akwai Allah wanda shi yake wannan ruwan. Har yanzu sai ce ake wai ruwa ya zo daga sama, daga ina? Daga ina? Ko sun ce daga teku ake ebo ruwan, a ebo ruwan daga teku. Wace teku? Wace teku?
To naji in daga teku ake ebo shi, in aka samu hadiri daga nan a cikin garin Misau, watakila in kana da madakiri ba za ka gan shi ba, in kana can gabar babu shi, in kana kudu iyakar sa Misau. Allah shi ne ya san inda yake ebo ruwan nan yake sakinsa, sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. Sai Allah shi ne ya sani. Saboda haka yana yi ruwan nan saboda mutane su san cewa lallai wannan ruwa akwai wanda ya yi shi, akwai mai shi. Saboda haka aya ne ga mutane masu hankali wanda za su iya su tabbatar da cewa akwai Allah. In ka tabbatar da Allah, to za ka iya bauta ma Allah, sai ka ci gaba da bautarsa. Amma duk wanda bai san Allah ba, ko kuma wanda ya san Allah amma sani irin na al'ada, to ba zai iya bauta ma Allah kamar yadda ya kamata ba. Amma in ka san komai a hannun Allah yake, shikenan magana ta kare. Babu mai baka sai Allah, ba mai hana ka sai Allah, ba mai yi sai Allah, komai Allah. Sannan ya ci gaba yana magana har yanzu, yana cewa bassa fiha min kulli dabba. Sannan Allah ya yada dabbobi, kowace wani irin dabbobi, duk dammo ne aka yada su. In ba Allah ba, wa zai yi su? Ga dabbobi nan manya manya, su bareyi, su waye, su waye, su waye, duka gaba ɗaya ga su a cikin daji, da wanda ka sani da wanda baka sani ba. Ga dabbobi irin na gida, in ka duba awaki da tumaki irin naku na Najeriya, in ka je wasu kasu da wasu garuka sai ga ba irin naku ba ne ba, amma kuma awaki da tumaki su ma an yi su daidai irin nasu. Yanzu in ka tafi Sudan, in ka zo ka ga awakin mutanen Sudan, za ka ga su gashi gare su. Mutum in ya sayo akuya, in ya sayo akuya ba gajeriya ba, ba gajeriya nake nufi, ka ɗauki ma gajeriya ce. Abin da ake nufi, in ka je ka sayo akuya, sai aka ce wannan akuyar misali 50,000 ake sai da ita, an aske gashinta. To amma in an bata da gashinta sai an saye ta 53 ko da huɗu. In ka je kasuwar Khartoum, Sudan, a Khartoum ko Omdurman, kasuwar Omdurman ko Nubawi, kasuwar Nubawi, kasuwar mutanen Noba, in ka zo za ka zo ka da gashin awaki ne, gashi nan zaga-zaga, abin nan ana kashi-kashi ana ta saidawa. Sai da gashin suke sayarwa ake. Yanzu da kuke duba satellite da kuna gani su kuma China da suke da gashi, na gani a China yanzu suna da inji wanda za ka batinkiya za ta shiga ciki, in ta shiga a kashe ta a ciki, a fede ta a ciki, a katantana namanta a ciki, a fidda kashin, a fidda tsokar, har wani inji da muka gashi kuma wannan gashin shi kuma sai ya dinga fitowa da wa'ansu riguna, har an saka an yi riguna suna fitowa kwat kwat haka. Kun gani? To shine irin dabbobin da Allah ya da duk ya ce wannan ya yi su ne saboda kai ka san akwai mai su. Ya ce wa tasrifin riya, tasrifin riya. Tun muna ƙarami lokacin da Shaka Bakar ya rubuta tafsirin nan nasa, wanda ya rubuta wannan tafsir, wannan tarjama ɗin nan da ita ta Alqur'ani aka fasara shi da Hausa, ya ce was sama'i zatil hubub. Sai ya ce na Allah yana rantsuwa da sama wacce take da hanyoyin sadarwa. Abin da ya faɗa kenan, sadarwa ta wayoyi, haka ya faɗa. Allah riyah ya ce wa tasrifin riyah, ba wa tasrif ba riha ya ce ba riyah. Banda Allah ba wanda ya san irin hanyoyin iskoki iska da take gudana a filin samani, wallahi sai Allah. Kuma an dinga samun ci gaba, duk tauraron nan adam na duniya da hanyoyin iska da sama yake amfani. Su da yake sun fi mu bincike, sun bincika a kamo wannan. Yanzu sai ka magana muna kana zaune a nan alaran ma sai magana da mutumin da yake America. Saboda wannan iskar ce za ta ɗauka ta kai, suka gane yadda za a yi a kama ta, kamar yadda ake aiki da sola yanzu, hasken rana da ba mu san ana amfani da shi ba, yanzu gashi ana amfani da shi. Za a kamo shi a tabko shi ya zo ya zama abin haske a cikin mu. Hanyoyi na iska iya masu ɗumbun yawa, tasrifin riya ga sunan da yawa. Masu ilmin technology yanzu suna abin nan, suna ta bincike, ana ta bincike, ana karantu, ana a gano wannan, a gano wannan. Yanzu abin har ya kai inda ya kai, ci gaban ya kai inda ya kai. Amma mu Najeriya muna nan muna barci, ban sani ba da za mu ci gaba, ban san da za a ci gaba ba. Kwanan na jaɗin nan, wannan 'yan siyasa na ja'atu mai wanda ake jayayya da ita a duniya, a ƙasar nan yanzu ake ta rigima da ita, 'yan rigima, rigimammiyar mace ce.
Rigimammiya ce. A siyasa ba irin cin mutuncin da ba yi mata ba. Wata rana a can sauran tsirara ma an mata saboda siyasa. Sai ta ji tana faɗin wata magana, ta ce ta je Iran, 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 wanda muka ji labari. Na ji tana cewa na je Iran, na ga wasu abubuwa masu ban mamaki. Ta ce wani guri ne aka bakin titi mai tsayi, duka an yi wayarin na lantarki, an kawo guraren jona wayoyi, sai ka zo dama in za ka wuce a mota ka sai ka ɗauko ka sa wayar ka sa alama ce, sai ka jona ka tafi, ko da yamma ka zo ka ɗauka yarka. Ga su nan a jere babu iyaka wayoyin. In a Najeriya ne fa, duka za wani mutum ɗaya ne zai wawace su. To Najeriya butan masallaci ma bata tsire balle waya, mu dan masallaci ma bata tsire balle waya. Ta ce na ga wannan da ido na ya ban mamaki. Sannan ta ce ga wani abin da ya fi ban mamaki, ta ce na je na siyo gwalagwalai, amma sai ta kare, sai ta ce wasu sautu aka yi mata. Da wata 'yan Najeriya mazauniyar Iran ta rakota, sun zo wani mall za su sai kayan irin babban kantin na haka. Shikenan mai taxin suka ce jira mu, za mu zo, za mu dawo. Za ta sauka sai ta ce to mu ɗauki kayan nan, baiwar Allah ki taya ni mu ɗauki kayan nan. Sai ta ce a'a, ba shi a taxi ɗin. Ta ce ni ba zan bari ba. Ta san Najeriya, ta take can ma irin Najeriya ne. Ta ce ba abin da ya same shi, ki bari. Shi ta ce to na ina ɗarɗar ni na yadda ban yadda ba, na sauka muka shiga mall. Mun daɗe muna ciki muna zagayawa, mu sayi wannan, mu yi wannan, mu yi wannan, mu yi wannan. Mun gaji, muna fitowa sai muka ba mai tasi. Nace ai kin ga abin da nake gaya miki kenan. Sai ta ce kayan ki ba zai bata ba. Ta ce ba zai bata ba, ina mai taxi? Ta ce na gaya miki ba zai bata ba, in mun tsaya da bincike za a kawo miki kayan ki har gida. Ta ce wallahi ban yarda ba, wata police station. Ta ce me kai mu zuwa ga police station? Ta ce wallahi sai ta je. Da yake rigiman ya ce sai ta je gurin yan sanda. Yana zuwa ta je ta ga mai yan sanda, suka ce mata ki kwantar da hankalinki, kayan ki zai dawo, ba zai bata ba. Ta ce bata yarda ba. A nan ɗan sandan kwamfuta a lafta a gabansa ya tafa, ya tafa, ya ce a wace tasha aka ɗauko ku? Ta faɗa. Sannan ya ce a ina kuka sauka? A ta faɗa a guri kaza. Sai ya nuna mata, sai gashi in lokacin da ake ɗauko su da inda aka je aka tsaya ɗin ga mai taxi ɗin a gurin. A lafta a nan police station aka nuna mata ga can ba a can ka taso ba, ya to kin gan ku can za ku taso, kin gan ku yadda kuka zo ku tsaya, mun gaya miki kayan ki a Iran nan ba zai bata ba. Sannan ta ce to shikenan. Suka ce je ki. Ta tafi da daddare kawai sai ga yar uwar tana kiranta, tana cewa mai taxi ya kawo kayan, lokacin da ya zo ya jira mu ne, ya dan kewaya ne, wai ko mun biyo to ta ƙofa ne, shikenan muka samu saɓani da shi, ga kayan ki. Kai wannan technology din yaushe za ku kai wannan? Yaushe za mu kai wannan? Yanzu jiragen sama sun tsoro suke ji ma a gefe gefen masu wato wajen Iraki, Iran za su wuce, tsoro suke ji wallahi. To balle ka je American yanzu, balle ka tafi China, balle ka tafi abin nan Japan. Ci gaban da aka yi an kai ƙarshe, ko kuma dai an tafi dai an ci gaba sosai yadda ya kamata. To amma mu yanzu gaba ɗaya ga irin halin da muke ciki har yanzu. To Allah ne yake magana a tasrifin riya, iska, iskoki wanda suke kaɗawa ɗin wanda suke amfanin al'umma. Wasahabil musakhkhari baina samai wal ardi, da kuma as-sahab. Abin da yasa aka sawa as-sahabu sunansa as-sahab lin sihabihi, saboda shine na jayuwa a filin samaniya. Sai Allah ya ce to da gajimare, irin wannan gajimare da kuke ganin sa, in ka kallaci gajimaren ina alaka, menene ya tokare shi, ko mai ya riƙe shi, ko wata iska ce ta riƙe shi, ko menene ya riƙe shi? La ayatin liqaumin yaqilun. Dan ka san akwai Allah, ba abin da ya riƙe shi wannan gajimaren. Da mai yin ruwa, da wanda baya ruwa, da wanda yake haka yake yawo yana shawagi, da wanda in ya zo kamar hadiri ne zai baje, duka gaba da Allah ya riƙe su a filin samaniya, kuma ya san dalilan su duka gaba ki ɗaya. Yace wannan ayoyi ne dan ya nuna muku cewa akwai mai su, akwai wanda yake juya su. Shine wa? Shine ilahukum ilahu wahid. Abin bautan ku guda ɗaya tilo shine Allah subhanahu wataala. Wannan aya kamar yadda ga muku, wallahi in ka je tafsiri ka karanta irin abun da malamai suka faɗa da ilmi za ka yi mamaki.
Zaka yi mamaki, awa ɗaya ba zai ba abin da damar yin bayani akan wannan aya ita ɗaya ba, abubuwan da suke da ban mamaki a ciki. Duk Allah ne su, kuma wannan abubuwa da muka ƙirga babu wani makhluki wanda yake da awo shi yake da shi. Wani ya ce shi yake kawo girgije gajimare, babu shi. Wasu ce sun kai ci gaba yanzu suna juya dare da rana, babu. Wayansu ce a ruwan sama ɗin nan yanzu an kai ci gaba ci gaba, yanzu ƙasar da ba ruwa ko an yi fari za su zo su yi ruwan sama, ba wanda zai iya yi. Dukkan su wannan la'ayatin Liqaumin yaqilu.
Lokaci.
Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala shi makaɗaici ne akan komai, ko kafirai ba sai da mu mun yadda. Saboda haka an nuna mu cewa lokaci ya sai mu tsaya anan, sai goban Allah ya sai mu dora. Allah ya taimake mu. Ina malam mai tambaya ne? Malam mai tambaya waye ne? A kai, ku ba ranka da guri, ku ba ranka da guri, a ba ranka da guri, a ranka da a.
Ni zan nuna maka wani ci gaba ne.
To ga mu a to zauna, a zauna ana, ai zama zaka ranka da zauna.
Zan nuna maka ci gaba ne.
Shikenan.
Wannan ai ga ci gaba.
A nuna ɓangare ranka da.
Zan nuna maka. Gari yanzu a China. Sai ka kira.